Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda marubuciyar na Ummu Mu'azzam ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na biyu. Ai kuwa da sauri ta sa hannu gami da taya yar uwar ta fitowa daga cikin randar da ta yi maɓoya a ciki, wacce bakinta ya riga ya guntule ya farfashe daga sama. Tana gama taya ta fitowa, ta rungume ta cikin kuka. Ya kaka take tambayar Falmata, ina mamarsu, ina sauran ƙannansu? Cikin kuka da dusashewar murya da bata fito sosai tsabar kuka, tare da cewa lokacin da muka fara jin harbi sosai, sai mama ta ɗauki Bulama da yana, ni kuma ta saka ni cikin randa saboda ta san ba zan iya gudu da sauri ba don ba na gani. Ta ce mini za ta kai su yana gona ta ɓoye su ta dawo, nima ta ɗauke ni. Shine har yanzu bata dawo ba. Ya kaka, ina babanmu? Ki kai ni gurinsa ya nemo mana mama da su yana. Ina jin tsoro, ɗazu na ji mutane har gida suna neman mu. Ina jin ihu a gidan su Mado da gidan su Yanziye. Na ji suna ihu da cewa wuta wuta. Ana ta kuka da salati, ina ji ana harbin mutane. Meye yake faruwa yau a garinmu? Jin shiru ya sa Falmata ta fara lalube har ta kama a hannun Yakaka, wacce tun da Falmata ta fara bayani take kuka. Kukan mutuwar mahaifinsu da ɓata mahaifiyarsu da ƙannansu, kukan tausayin Falmata da take makauniya. Marar gata marar galihu, daman gatansu Allah sai kuma iyayensu, to gashi sun rasa su a lokaci ɗaya. Ba iyaye kawai suka rasa ba, har da danginsu, 'yan uwa, maƙota da abokan arziki, gidansu da garinsu baki ɗaya. Don ko ba a faɗa musu ba, ta san garinsu ya tarwatse, hakan yana nufin sun rasa komai nasu. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ne ya ƙwace mata, ta sake rungume ƙanwarta tsamtsam, tana jin bata da kowa, bata da komai sai Allah sai Falmata ƙanwarta. Kukansu ya tsananta lokacin da Yakaka ta gama sanar da Falmata komai game da mutuwar babansu. Kuka suke yi, an rasa mai rarrashin wani a tsakaninsu. Ga wani irin mugun tsoro da zukatansu ke ciki na rashin jin motsin kowa a unguwar, su kansu ma garin nasu baki ɗaya, ga bakin hadarin da ya haɗu baƙiƙirin wanda ya ƙara wa sararin samaniyar garin da dare ya riga ya yi duhu, sai walƙiya da cida alamun ruwan sama gab yake da fara zuba. A hankali Yakaka ta ɗago Falmata daga jikinta, tana share mata hawayen da suke zubowa daga cikin gurbin idanunta, wanda idan ba an faɗa maka ba ko kuma ka lura ka ga yadda suke tsaye ƙyam, alamun ba sa amfani, uwa uba ka ganta tana lalube, ba za ka taɓa cewa ba ta gani ba, domin tar idanunta biyu suke a buɗe. Ko me sanadin makantarta, ko haihuwarta aka yi da shi? Daga kai ta yi ta sake kallon sama, tana tunanin ina za su samu mafaka daga dukan ruwan saman da yake dab da zugewa. Da sauri wata dabara ta faɗo mata cikin dusasshiyar murya ta ce, Falmata, mu yi sauri mu yi sallah, kin ga ruwa za a fara, ke kuma kin san kina rashin lafiya idan ruwan sama ya dake ki, zazzaɓi da mura. Don haka idan mun idar da sallah sai ki koma cikin randar ki bani hijabin ki na haɗa da zani na na rufa a bakin randar, sai na ɗaura murfin wani kwazzababben farantin kwano ne na rufe ki a ciki zuwa lokacin da ruwan zai tsaya, sai mu san inda za mu yi. Gyaɗa kai kawai Falmata ta cikin sauri-sauri suka yi alwala, suka duka duddungura sallolinsu, wanda kana gani ka san akwai ƙarancin ilimin addini a tare da su. Ko kafin su gama an fara yayyafi da ƙarfi da ya sanya ya gana yanke doguwar addu'ar da ta fara, ta kama hannun ƙanwarta tare da kama mata ta koma cikin randar. Ko kafin ta gama toshe mata bakin randar, ruwan ya riga ya tsinke. Cikin hanzari ta gama rufewa, ta tsugunna a bakin randar, daga ita sai rigarta da ɗan kwalin sai kuma siket ɗin ciki. Haka ta takure jikinta, ruwan nan yana ta dukanta. Ta ɗaura kanta akan gwiwata, hawaye na sauka a idanunta tare da zubar ruwan saman da yake sauka a fuskarta.
Bakinta ɗauke da addu'o'i iri-iri da take yin su cikin yarenta. Ruwan saman sai ya yi kamar zai tsaya, sai kuma ya sake tsugewa. A hankali sai da tsakar gidansu ya cika tab da ruwa. Kamar yadda ya saba, cikin ƙaramar muryar Falmata ta ankarar da ya kaka wacce ta yi nisa cikin tunani har ba ta jin yawan ruwan da ya haura idon ƙafarta. Ruwa ya fara shigowa cikin randar ya kaka cikin tashin hankali da sauri ta zame ɗan kwalin kanta, ta matsa ruwan jikinta ya sa ɗan kwalinta ta toshe hudar jikin randar da ruwan yake tsiyaya ciki ta bulin. Ta sake tsugunna gami da tokare jikinta cikin jin matsanancin sanyi da wani ciwon kai da suka diran mata lokaci ɗaya. Haƙoranta sai karo da junansu suke yi tsabar karkarwa. A hankali ruwan ya fara tsagaitawa bayan kwashe kimanin awa ɗaya da kusan rabi ana tsugawa. Sai iska mai ƙarfi da matsanancin sanyi ne yake fusowa tare da sauran feshin ruwan saman. Maraɗi, Nijar. Jihar Maraɗi ita ce cibiyar kasuwanci a ƙasar Nijar wacce Allah ya albarkace ta da masana'antu masu kuɗi da ma'aikata, sannan kuma tana ɗaya daga cikin garuruwa na kudancin Nijar. Ƙarƙashin manyan garuruwan ƙasar Hausa kuma ta kasance ƙarƙashin mulkin Katsina, shi ya sanya ma ake mata laƙabi da Katsinar Maraɗi, domin Katsina ta mulke ta tun lokacin yankin ƙasar Hausa. Kuma hasali ma yanzu idan za a kira sarautar Maraɗi sai an ce sarkin Katsinar Maraɗi. Kenan za mu iya cewa Maraɗawa Katsinawa tun asalin Maraɗi ta yi yaƙe-yaƙe sosai a ƙasar Hausa, inda ta ci nasarar wasu garuruwa, wasu kuma suka bata kashi. Amma dai tarihi ya nuna Bamaraɗe jarumi ne kuma baya tsoro. Wannan shi yasa ta bunƙasa har zuwan Turawan mulkin mallaka a ƙasar Hausa, inda suka sha gwagwarmaya da Turawa a wancan lokacin a zamanin sarkin Katsinar Maraɗi tsakanin shekara ta 1892 zuwa 1894. Bayan jihadin Sheikh Usmanu Danfodiyo, inda ya yaƙi sarakunan ƙasar Hausa ya kuma jaddada addinin Islama a wannan nahiyar, ya kuma canza sarakuna da dama, musamman waɗanda suka bijirewa ƙa'idojinsa. Maraɗi ta shiga cikin jerin ƙasashen da wannan abu ya ritsa da su, kuma ta samu sarakuna 23 tun daga kan sarkin Katsinan Maraɗi ɗan Kassawa 1817-1830 har zuwa kan na yanzu. Wannan kenan cikin tafkeken falon wanda yake ɗauke da kayan ado da alatu irin wanda ake samun sa kaɗai gidan sarakai cikin masarauta irin namu na gargajiya. Mutane biyu ne cikin falon, mutumin da kallo ɗaya za a yi masa a hango girman cikar kamalarsa, ƙasaitarsa da mulkin da ke gare shi. Yana zaune kan ɗumemiyar kujerar da take ware daga tsakiyar falon, tana fuskantar duk mai shigowa cikin falon. Gefe da gefen kujerar 'yan ƙananun teburin glass ne. Bayan teburin samansa ɗauke yake da 'ya'yan itatuwan nunannu lafiyayyu tun daga kan inibi, ruman, zaitun, tuffan, tuffa, tanjirin da sauran manyan 'ya'yan itatuwa masu daraja. Ɗayan teburin kuma ɗauke yake da wata kyakkyawar butar shayi da take kan wani babban farantin da suka zo tare, ruwan zaiba tare da ƙananun kofunanta da cokulan da daga gani duk tare suka zo. Daga ƙasa kuma tsakanin kewayen manyan-manyan kujerun da suka yi wa tafkeken falon ado, wani dogon saurayi ne wanda bayansa kai kawai zaka kalla a gane tsawo da cikar halittarsa ta ɗa namiji, kansa a sunkuye, ƙafafunsa a tankwashe, ya yi zaman raƙuma gaban wani mutumin yana sauraron duk wasu kalmomi da suke fitowa daga bakinsa ɗaya bayan ɗaya da yake cewa, "Yusufa, na samu saƙon buƙatar da ka zo da ita shi na samu saƙon buƙatar da ka zo da shi, sai dai ina buƙatar jin ƙarin bayani daga gare ka." Cikin kwantar da murya wanda aka kira da Yusufa ya ce, "Ranka ya daɗe, kamar yadda na faɗa wa jakadiya, wani aiki ne ya taso daga gwamnatin ƙasar nan wanda ta zaɓi sojoji kimanin 1,500 Ta kuma wakilta ni a matsayin shugabansu da zan jagorance su zuwa kai tallafin gaugawa ga yankin makociyarmu ƙasar Najeriya akan 'yan tawayen nan na Boko Haram da suka addabi yankin arewacin ƙasar, wanda idan muka yi wasa mu ma annobar tana iya shafar ƙasarmu nan Nijar, saboda boda da makwabtakar da muke da juna ta kurkusa. Ya ɗan tsakaita gami da ɗaga kai ya kai kallonsa ga fuskar mutumin da ya zuba masa ido yake sauraron sa da dukkanin hankalinsa. Sake sun koyar da kai ya gami da ci gaba da cewa, shine nake neman alfarma akan a ɗaga biki zuwa lokacin da zan dawo, wanda nake tunanin ba zai gaza nan da shekara ɗaya ba. Domin Allah a yi mini alfarma, mai martaba. Ya ƙarasa furta hakan cikin maraicewa da kwantar da murya. Ɗan gyaran murya ya kafin ya ce, wagga lamari naka da ban mamaki. Ce kai Yusufa, anya aikin taimakon ƙasa zai wuce raya sunna? Ɗan jim yayi, daga bisani ya ce, tashi ka je, duk shawarar da muka yanke tana iso maka ta hannun jakadiya. Rasras ya ji zuciyarsa ta tsinke tun da mai martaba ya ce sai ya yi shawara, ya san bai gamsu ba, bai amince da alfarmar da ya nema da hakan ba. Hakan yana nufin ba zai amince masa ya ta yi zuwa Najeriya, wanda kuma hakan yake daidai da rasa aikinsa da tun da ya yi wayo a duniya ya san soja, ya kasance ba shi da wani burin da ya wuce ya zama soja. Duk da kasancewarsa ɗan sarki kuma biya maraɗi, a haka ya dinga kawar da duk wasu ƙalubalen da za su shiga tsakaninsa da cikar burinsa. Ya sha gwagwarmayar da ta kawo sa kan matsayin da yake na yanzu, mai amsa cikakken sunan Colonel Yusuf Abdul Azizu Baskore. Cikin sanyin jiki tare da rashin kuzari yake takawa yana wucewa zauruka da sashe-sashe kamar yadda aka san tarin girin masarauta yake. Jerin gwanon bayansa surai biyar suna biye da shi tun daga ƙofar fada inda ya amsa kiran mai martaba. Tafe yake cikin ƙasartar da ta amshi tarin tsarin zubinsa na ingarman namiji dogo da ya kere dukkanin mutanen da suke tare da shi tsawo a lokacin. Fuskar nan tasa a murtuke kitif, ya fito a sojansa sak kuma biya muraɗi baya ko amsa gaisuwar bayan da suke ta faman zubewa a ƙasa suna kai gaisuwar su tare da kirari da suka saba yi masa. Biya muraɗi, ɗan sarki mai jiran kujerar mulkin ƙasarmu, albarka ka yi gadon mai martaba. Biya muraɗi jarumin jarumai, biya muraɗi namijin ayi yau ayi gobe sai gaskiya, jibi rago ya kasa. Ɗan sarki mai makaman yaƙi, ɗan sarki mai ado. Biya muraɗi, kai zaki ne mai watsar da taron maza, don sarki mai tarin ilimi. To kayi ga arabi ga boko, wallahi ka ƙure tunanin masu tunani. Allah ya kare ka gwani na hattara biya muraɗi, hattara biya muraɗi, hattara biya muraɗi, hattara dai. Sai dai ga biya muraɗi Yusuf a yanzu sam ba sa burge shi, ba sa sanya shi nishaɗi. Babu abin da yake sanya shi nishaɗi a yanzu irin ƙarar ƙafafuwan sojojin da suke jan tunga su ƙame masa idan sun hango shi. Babu muryoyin da suke birge shi irin na amsawar sojojin da ke ƙarƙashin ikonsa idan ya ba su umarni. Daidai ya zo shiga sashensa da yake ɓangare guda ko kuwa daula guda a cikin gidan nasu, ya ga wani hadiminsa wanda yana ƙarasowa wajen, ya zube ƙasa yana kirari tare da kai gaisuwarsa. Bayan da suke tsaye a bayansa su suka amsa da biya muraɗi ya amsa gaisuwarka. Me ke tahe da kai? Yana daga durƙushe yake isar da saƙon dalilin tsayuwarsa a nan. Jakadiya ce ta ce ya zo ya jira shigowar Yarima ya koma ya sanar da ita. Yana jan abin da bawan nan ya faɗi, ya sanya kansa gaba gaɗi ya shiga gidansa tare da yi wa bayan alama na kada su biyo bayansa, domin shi ya tsani taron bayan nan da suke zuwa su duk su zagaye shi su hana shi sakat. Kowanne motsi ya yi idanunsu na kai suna yi masa surutun banza kirari a cewarsa. Babu wanda ya motsa daga inda yake cikin bayan nan, domin idan da sabo ya ci a ce sun saba da tsarin halayyar biya muraɗi.
Yusuf shine ɗa na biyar a wurin mai martaba da ɗa na huɗu a wurin mahaifiyarsa, kuma ɗa namiji na farko a gidan baki ɗaya. Mahaifiyarsa ɗiya ce ga sarkin birnin Gore, ita ce ‘ya ta biyu cikin jerin ‘ya'yan mai martaba Lamido. Bafulatana ce gaba ɗaya baya, kamar yadda kowa ya san birnin Gore garin Fulani ne usul ne. Mahaifiyar Yusuf da mai martaba sarkin Maraɗi auren so da ƙauna suka yi. Tun lokacin mai martaba bai kai ga hawa kujerar mulkin birnin Maraɗi ba suka haɗu a wurin bikin yaye ɗalibai 'yan makarantar gaba da firamare ta makarantar Ekole Bandir da ke birnin Niamey a wancan zamanin da sai 'ya'yan wane da wane ke yin makarantar kanwar mai martaba. Zainab tana cikin ɗaliban da aka yaye a wannan shekarar ta 1979, wanda shi mai martaba Abdulazizu ya wakilci mahaifinsu wajen taron. A lokacin shi ɗalibi ne a jami'ar Abdul Mumini Diop da ke nan cikin birnin Niamey. A nan ya ga Safiya tana ɗaya daga cikin 'yan matan da aka zaɓa domin su gudanar da 'yan ƙwarya-ƙwaryar wasan kwaikwayo da akan yi lokacin bikin yaye ɗalibai. Kallo ɗaya wa 'yar Fulanin ya ji ta kwanta masa, ya kuma ji cewar ya samu matar aure. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanarwa Zainab tare da gwada mata yarinyar daga nesa. Lokacin da aka kammala taron ana shirin watsewa, nan take kuwa Zainab ta shaida ta, domin ta san Safiya farin sani. Asali ma tamkar ƙanwata take, domin ko lokacin da aka kawo Safiya ajin farko a makarantar, ita kuma tana aji na uku a lokacin, ɗakin kwanan su guda. Su biyu ne rak a ɗakin, kasancewar haka tsarin ɗakunan kwanan ɗaliban na makarantar yake. Mutane bibbiyu ne a kowane ɗaki, sun shekara guda tare a ciki aminci har zuwa lokacin da ita Zainab ta shiga ajin manyan 'yan sakandare, aji huɗu. A lokacin ne aka sauya mata ɗaki ta koma saman bene a hawa na farko. Hakan ne yasa ko da yayanta ya nuna ra'ayinsa akan Safiya, ta ji daɗi sosai kuma ta wuce masa gaba ta gabatar da shi a wurin Safiya, duk da cewa dai ita a lokacin ma take aji na huɗu, amma ta yi na'am da maraba da Bamaraɗe Abdulaziz. Hakan dai tafiya sannu-sannu suna tare cikin aminci da so da ƙaunar junansu. Har zuwa lokacin da Safiya ta kammala karatun gaba da firamare a shekarar, mai martaba Sarki Yusuf Baskware, mahaifin Abdulaziz, ya tura da takardar neman aure da kayan na gani ina so a masarautar Sarki Lamido na birnin Gore, inda shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amsa cikin tsantsan farin ciki da lamarin, domin a gare su hakan babbar nasara ce, kasantuwar kowa a yasan sarautar Maraɗi ita ce ta biyu a ƙarfin mulkin kaf ƙasar Nijar. Aka tsaida ranar auren su 15 ga watan Satumba na shekarar 1981. Rana ta zo aka sha biki, amarya ta tare a gidan mijinta sashe guda a cikin gidan masarautar Maraɗi. Kwance tashi rayuwarsu ta fara miƙawa cikin aminci, fahimtar juna da tsantsar ƙaunar junansu. Allah ya albarkace su da haihuwar ɗiya mace shekara ɗaya da aurensu, wacce ta ci sunan marigayiya mahaifiyarsu Abdulaziz, wacce ta jima da rasuwa tun suna yara, Halimatu Sa'adiya, ana kiranta da Ammi. Tsakanin shekara 2 cif da Safiya ta sake haihuwar ɗiya mace, aka sanya mata sunan mahaifiyar Safiya, Suwaiba, ana kiranta da Dada. Bayan watanni 9 da haihuwar Dada, Safiya ta sake samun ciki ta haifo Zainab, wacce ta ci sunan ƙanwar Abdulaziz, sai ake kiranta da Ubbo. Tun daga nan fa sai mai martaba Sarki Yusufa ya ce Abdulaziz sai ya sake aure ko ya samu magaji, tunda daga alama matarsa uwar 'yan mata ce. Babu yanda Abdulaziz bai ba akan ya fahimtar da mai martaba haihuwa kyautar Allah ce, babu ɗiya mace ko ɗa namiji dukkaninsu ɗaya ne, har kullum masu albarka ake nema. Sai dai fir mai martaba ya ƙi sauraron sa, domin a gefe guda Hajiya Uwa da ta kasance matar sarki ta biyu, wacce take matsayin babbar matar sarki tun bayan rasuwar mahaifiyarsu Abdulaziz. A lokacin ta samu wuri, sai daɗa hura wutar ƙiyayyar ɗiyoyi matan da ake haihuwa a gidan Abdulaziz take. A cewarta sarauta ta kama hanyar barin hannun Baskware, tun Tun daga alamun sarautar tana dakatawa ne akan Abdulaziz da yake a matsayin yarima a lokacin. Ba tare da neman shawara Abdulaziz ba, mai martaba ya nema masa auren 'yar abokinsa kuma yayan matarsa Hajiya Uwa, babban limamin Maraɗi Malam Muhammadu wacce ake kira da Saratu, tare da sa hannun Hajiya Uwa wacce ta yi ɗare-ɗare akan harkar bikin nan, ta yi uwa ta yi makarbiya. Ranta kwal tana kitsimawa idan sarauta ta kuskure masu ta wani wuri, kasancewa ita bata taɓa haihuwa ba, to tabbas ga masarautar nan dawo masu ta wani hannun. Tana da tabbacin daga Saratu ta zo ta haifi ɗa namiji, shikenan sarauta ta zamto tasu. Saratu ita ce ɗiya ta shidda cikin jerin 'ya'yan Liman Muhammadu. Mahaifiyarta tun tana 'yar shekaru 2 suka rabu da mahaifinta. Mahaifiyarta 'yar Najeriya ce a can wani gari da ake kira Zuru a ƙasar Kebbi ne, Najeriya. Saratu ta taso tsakankanin matan uba, babu irin izayar da wahalar da ba a gana mata ba, shi yasa ta tashi a kangare, sannan mai mummunar zuciyar da take cike da ƙudurin ɗaukar fansa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya.